Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatun. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. To alhamdulillahi, muna kawo muku program daban-daban a harkar wasan gargajiya a faɗin Najeriya. To alhamdulillahi, a yau a nan lokaci akwai mu da babban bako wanda ya zo gurin wannan, wanda ya shigo cikin wannan gurin channel ɗin nan namu na Musbahu Kano YouTube a wannan lokaci, wanda za mu tattauna da shi a wannan lokaci. Amma dai da farko, kafin mu tattauna, za mu so ya gaya mana sunansa. Kurare sunanka.
To, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ni ne Jibrin Inuwa Baba, ɗan Kano, ɗan Ƙofar Mata. Yawa, to.
To Jibrin Inuwa Baba, alhamdulillahi, da yawa mutane in ba za su manta ba, a baya sun san ka shigo gidan nan, kuma da yawa wasu wanda in suka ga fuskar nan a faɗin duniya an san kana buga wasa na kickboxing. Haka ne ko? To da yawa, to duka wannan wasanni da kake yi, kuma yanzu gashi aka ga ka karkata, ra'ayinka ya taho ga wasan dambe. Kuma an ba a manta ba, a baya ka shigo harkar dambe har aka buga wasa a cikin wannan gida. To ko me ya jawo hankalinka da cewa bari ka shigo kai wannan wasa na dambe da farko?
Eh, dama wasan dambe wasanmu ne na Kano. Kuma na fara wasa tun ina ɗan shekara 10, kuma da dambe na fara. To shine na ga to kuma yanzu still ina yin wannan cage fight wanda yake shine fi kowanne hatsari. Sai na ga to ai wannan wasa ne, to kuma na zo na ga ba fighters a wani ɓangare. Ba mafaɗata a wani ɓangare yanda nake so. Na ce to kai, bari dai in zo in join. Zan joining din kudawa. Kudawa ne zan joining saboda na ga kamar suna ɗan ƙarancin fighters, kuma ba ni kaɗai ba, har da abokanai na ma suna so su zo daga kudu, su ɗan kudun Najeriya ko a kudancin Najeriya ne. Za su zo su ma su
su join da ɓangaren kudu.
Za su join da ɓangaren kudu. So insha Allah Eh, kuma na
Su buga wannan wasa. To alhamdulillahi, a farko a baya ka in ba mu manta ba, mun ga cewa a lokacin da ka shigo ka dan fara gwada wannan wasa da za ka yi, mun ga cewa ka fito a ɓangaren arewa. To ko a lokacin ka shiga ne kawai ka zo ka yi testing ne, ka ga ya yanayin wasan yake?
Eh, gaskiya na zo ne da yake na bar wasan dan lokaci. Sai ce to bari in dan zo in dan taba kaɗan gani. To amma yanzu sai na gane da cewa gefen da na zo na abin nan, gefen sun fi shegun. To ni kuma mu muna son challenge ne kowane lokaci. To kuma ina son ni in zo in yi faɗa da su shegun, in ga waye shegen. Ai ba shege a irin mu yawa, ai mu ne shegun.
Mu ne shegun. To a lokacin da ka zo kuma mutane da yawa sun ga cewa ka shigo ka yi dambe da yawa, ina ji a damben da kai na farko ma an ga kisa kai, wanda kai kisa. Wai bai damben bai baka tsoro da yanayin kamar zaka ga ana naɗi da a ce asiri ko kuma gada, wanda aka ce yan gada, kai ba gada kai ba, abun bai razana ka da wannan ba?
Ai ko kaɗan, ai mu yan arewa mun gaji faɗa, ai yan arewa na cikin Najeriya mun gaji faɗa, saboda a Najeriya ma faɗa muke yi mutum ya ci abinci. So wannan wasa ne, kuma ni akwai ina yin wanda yake na yafi na kowa hatsi, na kowanne yayi wasa hatsari shine faɗan keji.
To misali kamar wanda kake magana faɗan keji, da yawa mutane wasu sun san wannan wasa, wasu kuma misali in suna kallo, wasu ba sa kallonsa. Yanzu kana ganin cewa wannan dambe da yake da hatsari, kana kallon wancan wasan da kake faɗa ya fi nan ban hatsari?
Gaskiya sosai kuwa, saboda shi a dambe kawai damuwa na hannun nan ne, wannan hannun dama. Mu kuma a namu komai ana amfani da shi, hannu, kafa, elbow, da kama mutum a murɗa wuyan shi har sai ya sume. Amma dambe ba a wani kana faɗuwa shikenan. To ka gani, so dambe wasa ne ni a wuri na gaskiya.
Kawai kana ganin cewa abin kai ka ɗauke shi da sauƙi kenan, wanda kake ganin ma ba za ka wahala kamar wancan ba.
Ko kaɗan, ko kaɗan. Ko da na zo farko ma ai ko wahala ban yi ba. Ya zo min kaman wasa wasa ne kawai.
To akwai 'yan damben da kuka buga wasa da su a wancan lokacin wanda suna cewa shi damba ana buga shi da hannu ɗaya, amma ko mantawa kai an ga kai ka sa hannu biyu, ka yi wannan, ka yi wannan, ka saba da wancan dukan. Yaya ka ji da ka ji ana challenging akan wannan abin da kai?
Eh, daga baya da na kalli bidiyon, ba ko a lokacin na faɗa ba wannan ba hannu na sa ba, da ya zo da na taɓa shi, taɓa shi na yi saboda in directing ɗin shi saboda kafa. Da na taɓa kan shi, irin yanda suke tura fuskar nan, sai na tura kan shi, na taɓa kan shi, sai na mai kafa. Shine kawai, amma ban sa wannan. In na sa wannan hannun zai zauna, saboda wannan shine hannunmu na gaba mu, so ban sa shi ba gaskiya.
To yanzu misali kaga ana sa hannu ana yin tokara, kuma ana yi da kafa, da kaga ana yi da kafa, ya ka ji a ranka?
A na ji daɗi sosai saboda an bani wato shortcut kenan. Eh.
To kana ganin cewa kai in ka zo da kafa zaka dinga
Da hannun ma.
Da kafan shine zai setting din hannun. Ko kuma hannun ya setting din kafan.
To akwai wani abin mamaki wanda yanzu muka ji katsaham, wanda duk shekara ana damben mota a jihar Kano, wanda kuma gwanaye ne suke zuwa su ci wannan dambe a jihar Kano na mota, wanda zaka ga an sa tsakanin Kudu da Gurmaɗa da Jamus. Katsaham sai muka ji an ce kai ma wai ka shiga cikin wannan damben mota wanda za a yi. Kana tunanin cewa za ka iya kai labari ne, ko kuma dai kawai ka zo ne ka dan nuna kanka ka leko ka koma?
Ina ai a banki kawai. Dan saboda ba wani shege. Ai ba wani shege, a banki kawai.
Anya kana kallon dambe sosai?
Ina kallon damba sosai, kuma na yi damba da kuma na sake yi, kuma wasa ne a wurina. A banki kawai. Abin da ya sa ce a banki, gara kan masu yi dan suka yi, to za ku ga abin da ba ku taba gani ba gaskiya. Ina ganin za dambe yanda kuke ganin dambe zai canza. Eh, zai dawo yaki. Wannan yaki ne, wannan ba wasa ba ne. So ni a wurin su zai zama yaki, amma ni a wurin na wasa ne.
Kawai kai wasa.
Eh, a banki kawai su ajiye kin, saboda ina ga kaman ba wanda zai iya.
To kafa a shigo filin daga fa kuma mu zo mu neme ka, za mu interview, mu neme ka marasa, bayan ko ka sha yatsa, ka sha hannu, ka san ba akwai yan gado a ciki, kuma kai kaga kai kana ganin kana cewa ba gada kai ba, ya kake ganin wannan?
A na gaji fada. Na gaji fada saboda babana ma shi ma dan dambe ne, dan damben Turawa ne. To saboda haka kuma ni ba damben da ban yi ba. Na fara daga damben, na zo na yi boxing, na zo na yi kickboxing, na zo na yi judo, na zo na yi MMA. So shi wannan wanda ke ciki, to kaga kuma har yanzu kuma ina cikin babban mataki. Duk arewacin Najeriya ni ne kaɗai nake faɗan keji. Arewacin Najeriya gabaki ɗaya, duka gabaki ɗaya. So wannan ina so ne in zo ma na ɗaga su. Eh, saboda a gane da cewa eh, ai ni daga su ne, kuma zan zo ni ne baban dambe, ni ne baban su, kuma ni ne Shagon Kano. Gara su sani zan zo in nuna musu.
Misali, wato kawai Shagon Kano zaka fito da shi?
A Shagon Kano ne dama, ni ne Shagon Kano.
To yanzu misali, duk da ka kalli dambe, kuma mu ce ka buga ma, ka shigo ka buga a jihar Kano, yanzu baka tunanin wani dan tsoro a ranka?
Ai ko kaɗan, ai wannan filin wasan yara ne a wurina, saboda na yi faɗa a keji wanda ake kulle keji, sai wanda ya kashe wani. Wannan kisan ai naushi ne kawai mutum ya faɗi. Muna mun ka faɗa ƙasa sai an bi ka da elbow, sai an bi ka da mahangulba, sai an bi ka da gwiwa a ƙasa.
Bayan ka riga ka faɗi kenan.
Bayan ka faɗin, jini na zuba, ba a tsayar da faɗa, a ci gaba da faɗa. So balle wannan wanda kawai aka da ke ka faɗi shikenan. Ai babu wanda zai iya.
To yanzu misali, kamar yadda Kudawa suke neman 'yan wasa, a ce 'yan wasansu sun yi ƙasa, kuma kai wannan albishir da cewa cikin Kudawa za ka shiga, wannan albishir za ka yi musu kuma wanda za su sa rai su ji daɗi da wannan fitowa wasa da za ka yi a ɓangaren?
Ina ganin Kudawa a wannan lokacin Kudawa za su samu wato nasarar da ba su taɓa samu ba tun da aka kafa kudu. Za su samu nasara na gaske, sai dai kawai su taimake mu da addu'a shine kawai. Amma insha Allah wannan mota namu ne, ba wani matsala ba ne wannan. Ina ganin kamar yawanci ma za su dawo kudu saboda tsoro, so za su tsorata da mu.
Wato kana nufin zaka wanda suka gurgudu ma da daga cikin Kudawan suna gani, yanzu kana ganin zaka duka ne zai sa su gudu?
Zai sa su dawo.
To yanzu kamar abokananka wanda ka ji su ma suna ra'ayin su dawo kudun su zo, ka ce dai yanzu za ku zo ku taru ku daga kudu ta zama wani abu.
A sosai sosai, za ta zama babban ma abu, ba wani abu babba babba daga ciki wanda yake ba a iya fasa ta, kudu kenan insha Allah.
To kar ka manta fa akwai 'yan gado, 'yan Gurmaɗa, wanda ina ji ka saba kallon Jamus dai, kana kallon su ko da yaushe, su wa'ancan fa su ci yaƙi su koma, duk wannan abun baya razana?
Ina ga kamar ƙauyen birnin suke shigowa, ba su shigo birnin Kano ba. Amma yanzu sun zo birnin Kano, dan birnin Kano ne yanzu, dan Ƙofar Mata shine yanzu akan gaba. So ba wani abu, za mu nuna musu da cewa ai daga ƙauyen ma muka fito muka zo birnin. To shikenan
Su ba Gurmaɗa mayaka ne. Suna can garin su sun gagari na garin su, kuma sun zo birni suna gagarin na
To ai na garin san ai yan ƙauye ne ai, suna ana kiransu local champions. In suka zo birni nan ne za su san eh akwai shegun birni. Ai Kano tumbin giwa ne ai. Ko da mai ka zo an fika. To ni ne ana magana a kaina ne.
To yanzu misali, da yawa yanzu za su ga wannan hira tamu da kai a duniya, kuma za su ji daɗi da wannan albishir da kai wa musamman Kudawa. Akwai wata rana wacce za ka iya sawa, wacce za ka iya fitowa a ganka a kudu ka tuɓe, wanda Kudawa za su yi farin ciki da wannan abu?
Ya, insha Allah duk ranar da ta kaya, duk ranar da ta shirya.
Kuma dai sai an fara damben mota za a ganka ka tsaya?
Da insha Allah sai an fara dambe, saboda mu ba mu fitowa sai ta ɓaci. To yanzu ta ɓaci.
To kan fa ka fito fa mu zo mu neme ka gaban mu rasa fa.
Ba a doubting ɗin mu ai, ba a doubting ɗin mu, ina nan anan.
Ina nan a nan yanda kai abin nan da ni haka za ka min interview kuma bayan da motan da kin motan hannuna.
Ok, motan ma kawai ka ma gama.
A na kama ciyayi, wannan ba wani abu ne.
To masu kalma da sauraron mu dai, kuna jin mu da wannan babban wato dan wasa wanda ya kewaye wasanni da yawa faɗin Najeriya wanda yake yi, kuma gashi wanda ya zo da ra'ayin ya zo ya shiga dambe, kuma kai kafin ma ya shiga damben kun ji kamar yadda yake faɗa ma kawai amma ba shi kullum motar nan da za a sa ta jihar Kano. Na ɗan yi masa wata tunatarwa kaɗan akan Gurmaɗa, ya ce shi baya ma ta Gurmaɗa, Jamus ɗin ma wai baya ta su, kawai shi dai tunda yana ɓangaren kudu kawai a bashi mukullin mota. Daga ƙarshe, me fatanka da mutane na faɗin duniya gaba?
Na musu fatan alkhairi, kuma na musu su ci gaba da supporting ɗinmu, kuma sannan kuma su ci gaba da mana addu'a Allah ya ba da sa'a. Yanzu dai za su ga wasan da ba su taɓa gani ba. Wannan wasa zai kusan zama wanda yake a faɗin duniya kowa zai so ya zo ya gani, saboda za mu gyara wasan, za mu kawo abubuwa wanda yake duk wanda ya ga wasan sai ya buɗe baki, kamar yadda na yi last time. Wancan kawai ɗan wucin gadi ne na zo yi, amma yanzu zan fito da wayansu abubuwa wanda kowa sai ya yi mamaki.
A wannan lokaci kun ji inda muka tattauna da shi, kuma minti ɗaya za mu gayyaci coach ɗinsa wato Aminu, wanda shi ma na ga tare yayyo masa rakiya har zuwa wannan guri wanda suka zo. Za mu ɗan tattauna da Aminu a wannan lokaci. Aminu, muna neman ka a nan mu ɗan tattauna da kai na minti ɗaya. Kana ina? Ɗan kewayo mun daga nan, kana ɗan durƙushe durƙuso mana nan. Ai a bismillah, zauna, ba matsala. Ai coach ne mun gayyato shi ne saboda mu ɗan yi tunatarwa. Coach, alhamdulillah, Aminu ga fa ɗan wasan ka wanda mun ga cewa ɗan wasan ka ne wanda kana tafiya da shi jido, kana tafiya kai duk yawancin wasanni kai ne za a ce misali coach ga, amma fa gashi mun ga ka kashi kuma filin dambe, baka tunanin ba kawo shi kai ka bar shi a nan ka kai shi ka baro ba?
Saboda na san zai iya, shi sa na kawo shi. So kuma mu Kudawa ne. So kuma yanayin abubuwan da muga yana faruwa a Kudawa, muka yi ƙoƙari muga ya za a yi mu goge wa kanmu hawaye. Shi sa muka ce dole dole za mu zo da shi, wanda na san zai iya, zai yi ne. Shi sa idan ba zai yi ba, ba za mu kawo shi ba. Insha Allah ina buƙatar Kudawa gaba ɗaya kowa ya kwantar da hankalinsa kuma ya taya mu da addu'a akan Allah ya ba mu sa'a da nasara. Sai dai santsin wasa, amma
Kana tunanin dan wasan ka zai kai labari?
Kawai alhamdulillah, kawai sai kawai alhamdulillah.
To shi kenan, masu kallon mu, kun ji coach ɗinsa wato Aminu kenan wanda muka tattauna da shi, shi ma minti ɗaya, kun ji babban bayanin da ya yi. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da biyon mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe insha Allah rabbi, kuma ku zuro mana ido, muna nan tafi in Allah da za mu shigo filin wasa mu ga yanda wannan babban dan wasa zai shigo ya taka leda ta wasansa. Daidai a baya kun ga wasansa wanda ya dan taka, zan sa muku shi yanzu ku dan gan shi kaɗan a nan gaba, ku dan kalla irin yanayin wasansa. A nan za ku yi mana comment, za ku ga zai iya ko ba zai iya ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, a kamar dai inda kuka saba kuke wa mu a koda yaushe, ran nan kun ji ni da Shagon Habu Cingan, yanzu ma dai ga ni gashi Shagon Habu Cingan a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Da farko dai Shagon Habu Cingan, mutane ana Shagon Habu Cingan, wasu ba su ma san sunanka na gaskiya ba. Da farko, ya sunanka na gaskiya?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da yau. A take to ina miƙa gaisuwa na da masoya na. To gaskiya a taƙaice abin da ake kira na Shagon Abucin Ga, amma asalin suna na Mustapha Muhammad. Amma dai ana kira na da Shagon Abucin Gam ne.
To Mustapha Muhammad, a ina aka haife ka?
Eh, ni a birnin Maiduguri aka haife ni. A Maiduguri a Gwangi Sabon Layi nake, layin Hajiya Zulai.
Layin Hajiya?
Layin Hajiya Zulai, a nan nake.
To Shago Abucin Gan, duba da cewa da yawa mutane suna ganin cewa kamar yadda damba da kai yake da wahala. Gashi dai wani zubin zaka kama damban, za ka kai zaka sha wahala a damban, amma gobe ma in ka fito sai ka ƙara kama mutum ka yi damba da shi. To ya ma aka ka samu wannan Habucin Gan ɗin tukun, Shagon Habucin Gan?
Wallahi Allah kawai wannan dai damban nan, wannan sunan dai kawai ni ma na dan je yawon Lagos ne. Kafin in fara dambe ni ma na ga wannan mai gidan nawa. To.
To da na gan shi ma dai yana da neman taimako, ba ya da lafiya ne kuma dan Allah ya taimaka, Allah ya bani iko, ina da iko da zan taimaka mai, Allah ya taimaka mana dan samu lafiya ya warware. Yana samun lafiya, ni kuma na ga alamun wannan tsalle-tsallen da nake yin nan fa duk ba ita bace ba. Ina da iyaye fa ni ma kuma ni ne kuma babba, ni ne namiji, kuma suna buƙata ni ma watakila na samu in taimaka musu. To shi yasa na ce to bara in dan fara duba an gani wannan sana'a inda za ta yi. Na ce ni ma fa gaskiya zan zama shagonka. Muka je gidan dambe wasa wasa dai a Ogere Goje baban Ayya, Allah jigar da shi, ya samu suna Shagon Abucin Gam. Tun ina yaro ni dan kawai dan an buge ni, ni ba sa ni wai fargaban guwa in je in kara kama. Ko da na fara damba, ni ranar da na fara damba ma dambe na biyar, sai da ne damba biyar duka kuma buge ni aka yi, amma hakan bata sa ni na daina damba ba. Kuma zuciyata ta dinga sawa ni kuɗin ce kawai, kuɗin ce sak zuciyata ni kawai, dan saboda ni ko ina shan wahala fa, in dai zan samu in dan taimakawa iyaye na, in dan taimakawa kaina, a rufawa kaina asiri, in dan samu wani abu, to ni ba ruwa na. Ni kawai damban nan kawai yin ta nake yi, sana'a ta ce na maida, sana'a ta ce nake yi. Hagu da dama ba ni da sana'a da ta wuce wannan, amma kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya canza min sana'a mafi alheri.
To Shago Abucin Gan, mutane da yawa za su ga suna ma kallon yaro kuma suna cewa a'a, ko Shago Abucin Kan yana da shekaru da yawa. Shago Abucin Gan, yanzu shekarunka za su yi nawa?
Gaskiya ni dai a sani na ba shekaru na ba ta wuce wata dai ko 24 ko 20 da irin ukun nan ba ta wuce ba. Ni yaro ne, ba wai babba ba ne, ba babba ne.
To yanzu misali, duba da cewa kana da shekara 24 zuwa da 5, za a ga cewa kana hayewa dogwaye, za ka ga an kama ka kama dambe amma bige ka ga yadda ka faɗa, washe gari ka kuma dawa ka kuma kama mutum. Yanzu misali mu ɗauko dambanka da shi da kai da wato Bagon Alkawuji. Bagon Alkawuji a kwanaki ma mun ɗan taɓa hira da shi, ya ce ya bige ka, ya bige ka, ya ce maka baka in mai, baka in mai, kai kuma dan naci in ya fito sai ka kama shi. Kai me yasa kake yawan kama shi?
A to ai ni na fara buge shi, ni na fara buge tun gidan nan, tun yana tsalle tsallen shi yana zuwa yana ana cewa mai lokaci ne. Ni tun lokacin na mai duka biyu na buge yi, shi ma kuma ya zo ya buge ni, ya zo ya dada buge ni, muka zo muka yi draw ba kisa. Ai ni wannan ni ba na jin sha'a ba, ni wannan ma Allah na tuba ma, dan ma dai ban da tsayi ma, ni inda ina da tsayi ma wannan ne ai ko ruwa ba zai sha ba. Ni ai wayannan masu tsayin nan duka ne a guri na, ni ka yanda ka san.
Yanzu kai ka ce Shago Abucin Ganda, Allah sa a ce kana da tsayi, kana ganin cewa akwai wayanda duk ba za ka ba su sha ruwa?
Kai, gaskiya akwai su da dama, wallahi da dama, akwai su da dama ma. Wallahi akwai wayanda ba zan bari a gabana da su sha ruwa ba gaskiya, sai dai in bana motsi. Dan dai ni na san dai faɗuwa kaddara ce fa, musulmi ta kace ta ci kafiri ta yarda. Dan dai ni yau na faɗi, ni in dai ban ji ciwo ba, na girgiza jikina, na ji normal, to in dan samu abin da zan dan taimakawa kaina, in taimakawa iyayena, to ni shikenan, ni buri na ya cika. To ni ba na shakkun wani dan da wani dogo wai ko wani gajere, faɗuwa ɗaya ce, ni in dai ba zan ji rauni ba. Amma ni wani da wani wahala da ake cewa da wani waye duk ai ni ba na dubawa. Ni in dai zan samu fa in dan taimaka iyayena, ko ba daɗi su Ramadan annan su waye, in dai suna bani dan ba muna dan bar su, ni ko buge ni akai suna samu, ina samu. Duk cikin su duk wani ko duro aka tayi suna samu, wani lokacin masu mafi ni samu ma, don saboda ni ba kuɗe ne.
To Shagon Abucin Gan, an ga da yawa idan kai dambe, misali kamar dambanka da kai da shi wannan Bagon Alkawoji, wanda ya ce baka in kai kuma kana ganin cewa ma kai da farko ka ce kai ne ka fara bige shi. Yanzu kuna nawa da nawa kai da shi?
Muna 2-1 da shi. Sai da ni na fara buge shi, sannan masu dogon sharin ma suka fara buge shi, sannan ma ni anan ya zo ya buge ni, kuma ya zo ya ƙara buge ni. Amma ni duk kisoshin da yake mun ma ai shi ba wanda ya kai nawa, ni nawa fa ɗauke shi aka yi fa, amma ni fa duk kisoshin da yake yi mikewa nake da kafafuwata.
Kana ganin ba dafawa ba da kai?
Ha ba, ha ba, ni shi ma ai ya sani, ya san kwarmai in wahala ai duk wanda yake gani a nan gidan.
To Shago Abucin Gan, kayi final wanda ka buga dambar rago wanda kuka buga kai da Garkuwa Bagon Musan Kaduna, wanda da yawa ana cewa Shagon Abucin Gan kafin a shiga final din ma da confidence ɗinka ka shiga, wanda kana cewa ka ci rago ka gama, sai kuma ga inda dambe ya zo ya ma wanda aka zo aka bige ka a wannan final. Ba mu labari me ya faru?
Wallahi Allah, wannan dai Ubangiji ne dai kawai ya kawo, kuma ni mun gode, na gode wa Allah tunda har na samu abin da zan taimaka wa iyayena. Gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki da masoyana da dan ma dai wanda ba so na yake yi ba dai a dan ban da nan dai su ma sun sani ba keja ba ƙarya.
An yi dambe, an yi wahala, amma kawai rabon ne ba ni da shi, rabon ne ba ni da shi. Kuma duk wani hokkan nan da ake magana ina shigowa da shi, to ai ni dama na riga na saba ne. Ni duk wanda muke dambe da shi, alkawari ne, ni jikina inda duk ranar da kaga jikina ya mutu, wai zan taka dambe jikina ya mutu, to ba ni da lafiya ne. Amma in dai kaddara in dai ina da lafiya, to ni duk wani dambe ma da hokita nake shigowa. Kawai sai dai Ubangiji in ya kawo kaddara kawai in na faɗi, ko mutum ya faɗi ko a tayi draw. Ni damba ina gaya ma, damba do or die ne kawai. Kowa in ya zo damba fa, duk wanda ya shigo damba fa ya san ya siyo faɗuwa da kuɗinsa. Faɗuwa ya zama dole, duk asirinsa, duk wani yane insa, sai fa ka faɗi fa. Yanda kake, yanda Ubangiji yake son ka kake bugawa kake samu, to shi ma fa wani fa Ubangiji na son shi ba, ba wai baya son shi ba ne ba. Ka ko dai kaga ai dole ne kowa da lokacinsa, kowa da rabansa. Kuma ko rabanka da duk tsanani, duk ya rabanka ba zai taba wucewa, ba zai taba wuce ka ba.
To Shago Abucin Gan, kai damba da yawa, kuma kai ma an bibbige ka, ka bibbige. Wanda kisa ne wanda aka taɓa yi ma ba za ka manta shi ba?
Gaskiya akwai kisan da ni aka mun ba zan taɓa manta ba. Ni yanzu wannan kisan ma na mun mai kisoshi, amma ni kisoshin da ya mun shi ma kisoshi kisa uku ya mun. Shagon Bagon Dan Mutuwa, kisoshin da ya mun anna yana cikin raina. Ni na fara bubbuge shi duk duniya ma, ni na fara buge shi, ni na fara bubbuge shi a nan gidan ma ya mai kisoshi ba adadi. Amma kuma ni gaskiya akwai wasu kisoshi da ya mun guda biyu a cikin ukun da ya mun, ya kona min rai, ya bata min rai, ba a taba mun irin ta ba gaskiya. Ko an mun ni na manta wanda aka mun a baya, duk da dai na san dai kisa.
Sai kuma wa ka taɓa bigewa wanda sai da ka tausaya masa?
Gaskiya akwai su. Mutum akwai Dogon Awilo, ba zan taba manta ba, sai da na tausaya mai. Akwai Shamsu Shagon Autan Dan Maza, ba zan taba manta ba, sai da na tausaya mai. Wayannan kisoshin a duk duniyan kisoshi na ma ba kisoshin da nake alfahari da shi, nake so, nake in na gan shi ma ina mugun jin daɗi a raina kamar kisan Dogon Awilo da kisan Shamsu Shagon Autan Dan Banza, wanda yaron da ya karya mun hannu. To shi.
Me fatan ka a ƙarshe da masoyan?
Fata na Ubangiji a ci gaba da yi mana addu'a don Allah, masoyan mu da duk dai wayanda ba su san mu, Ubangiji wayanda ba su san mu ma ana muna neman afuwa da Ubangiji. Allah ya canza mana sana'a mafi alheri. Allah ya ban mu tare da su. Ubangiji mun gode, mun gode duk wasu abokan mu masu kallo, mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah
Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe, kuna ganin mu da manya-manyan 'yan dambe da yara-yaran 'yan dambe wanda suka yi wasa a filin faɗin Najeriya a gidajen wasa. A masu kallon mu dai za ku ga wato wannan yaro wanda muke tare da shi, da yawa wasu za su gane shi daga kallonsa, wasu kuma za su dinga tunanin wane ne wannan. To yanzu za ku ji mu da shi a wannan lokaci. Wannan dai a dan cige maka gaba kafin ya yi magana, sunansa shine Biyun Sama'ila. Biyu, ka yi wa masu saurare sallama kafin mu dora abin da za mu dora.
Assalamu alaikum.
Yawwa, mun
Ta alaikum salam wa barakatu. To ina kallon ku.
Na'am.
Kowa da kowa, manyan kuda, ina gaida kowa, ban kyala kowa ba.
Gaskiya ne. To Biyun Sama'ila, duba da cewa a faɗin duniyar dambe a dai yara matasa wanda suka fara tasowa, wanda ana ganin cewa ga baki ɗaya za ku iya sharewa kudu hawayenta, wanda duk inda aka duba a yara masu tasowa za a ce in aka zo ɓangaren kudu za a ce Biyu, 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 katsaham sai aka ce wai ga Biyu ya bar dambe. Amma wasu suna cewa wai barin damben Biyu wai ko ya ga su Ramadan sun taso ne, ko kuma ya ga su Bagun Alikawoji shine razana shi daina dambe, amma dai ba mu sani ba. To masu saurare za su zo su ji wai Biyu me ya lusantar da kai ka koma baya ka ce ka haƙura ka bar dambe, yaƙin da ya fi ƙarfin ka koya?
To Musubawu, wannan yaƙin ai bai fi ƙarfi na ba.
Na'am.
Musubawu, kai ba wai daina damban ne ba, hutu na je ne, amma kwanan nan zan dawo. Musubawu, ba wanda ba na tsoron shi. Musubawu, kai dambo ai ban san na gaza
Ka ce alhamdulillah, mu yi wa kudawa albishir da cewa wai ba ma haƙura kai ba, shiri kake yi.
Shiri nake, ai ban san na gaza ba na faɗi. Kowa jiran shi nake. Ai ban san na gaza ba, kawai na tafi hutu ne. Amma ban san na gaza ba, na ga kudawan namu ne. Za ta kai ta kawo, kai za a ci mana mutunci. Amma kawai gwanda.
Wato gunda ka dakatar da dagar kai ma saboda wannan halin da ake ciki.
Ba matafiya ne, ba matafiya a kudawan ne. Matafiyan sun yi baya ne, amma dole za mu jira mu kai shiri muke. Musu babu jaye mu aiki, ba wanda nake tsoro wallahi.
To shikenan, biyun Sama'ila, za mu biyo ka kuma in Allah da za mu shigo cikin filin wasa, za mu ga inda za ka fito ka share wa kudu hawayensa a wannan lokaci, tunda dai dama shirin yaƙi ka tafi, dama so muke mu a wannan lokaci. Mun ne maka fatan alkhairi da cewa baka bar damba ba kuma kana nan kana shiri, kuma za mu gaya wa mutane kafin mu da hira ta biyu.
To ba mu.